Abu ɗaya da ya rage ma talaka a ƙasar nan wanda ya rage shine mutuncinmu, shine kuma muke so mu zubar. Dan Allah kada mu yadda mu zubar da wannan mutuncin namu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Sunana Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya. Wannan mutuncin da na zo zan yi magana a kai a yau wanda muke so mu zubar shine ƙara nuna kwaɗayinmu a fili da muke yi wa mutanen da ba sa son mu, ba sa son rayuwarmu, kuma ba su damu da mu ba. Ingancin da ya kamata su ba mu a matsayinmu na talakokinsu kuma waɗanda suke mulkar mu shine suke riƙewa a hannunsu, suna ci daga su sai 'ya'yansu. To me yasa za mu zubar da mutuncin da ya rage mana? Ta ya za ka zubar da mutuncinka? Ta hanyar fitowa ka nuna kai kana son su ko kuma. Jama'a, sai mun kau da wannan tunanin sannan za mu riƙe sauran mutuncin da ya rage. Zukatanmu da kuma mutunci da fuskar da Allah ya mana da kuma ni'imar da Allah ya mana, da mun san irinta ko kuma mun san iyakacinta, da ba mu zauna wani ko wata yana wahalar da mu a ƙasar nan ba. Ko da wani lokaci idan ka zauna kai tunani, za ka ga cewa kai fa a karan kanka, a ɗan adam da Allah ya yi ka ya baka lafiya, ya gama maka komai. Ya baka wani kati ne na rayuwa da zaka fita ka je ka yi rayuwa na jin daɗi kamar yadda suke rayuwarsu na jin daɗi. Sun zama 'yan drama. Su wane ne? Su manyan da suke mulkar mu. Sun zama marubutan littattafai. Kowa in ya zo akwai littafin da zai rubuta ya siyar mana mu karanta. Sun sa komai yayi tsada saboda mu zama mabarata. Sun sa ilimi ya zama sai ɗan wane da wane saboda mu kada mu ilmantu domin mu san abin da suke yin mana. Sun sa garuruwanmu muna tsoron su don kada mu zauna a cikin garuruwan, mu fita mu je mu sha wahalar rayuwa ta yadda za mu zama bayinsu. Sannan sun sa gidajenmu baya zaunuwan mana saboda suna so su mamaye filayen da muke zaune a kai saboda tattalin arzikinmu kenan da ya rage mana. Jama'a, mu yi hankali mana. Hankalin nan da natsuwar mu shine zai sa mu dawo da martabar mu. Mu nuna musu cewa mu ba karnukansu ba ne, kuma mu ba a yi mu don mu zama karnukansu ba. An yi mu ne don mu raya ƙasar mu kuma mu zauna cikin ƙoshin lafiya. Jama'a, na ku sai na Abdulkadir ɗan Hajiya, mu huta lafiya.